Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Har yanzu muna cikin ci gaban labari mai suna Ɓoyayyar Manufa. Cike da damuwa Umma ta ce, wallahi dadarsu gwara ma a zo a ce mana hatsarin yayi, akan ya faɗa hannun waɗannan azzaluman mutanen masu garkuwa da karɓar kuɗin fansa. Kai ya ummansu duk ba gwara fa, kawai dai Allah ya rufe asiri. Amin ya hayu ya ƙayyumu. Muka haɗa baki wajen amsawa. Haka muka zauna jungun-jungun muna jiran tsammani. Wajejen ƙarfe 11:30 muka jiyo ƙarar tsayuwar mota a ƙofar gidan. Kafin mu yi wani yunƙuri, Anwar da Hamma Adnan suka shigo. Duk muka miƙe muna jefa musu tambayar lafiya, ina Hamma Abubakar ɗin. Cikinsu babu wanda ya bamu wani gamsasshen amsa. Anwar kam kujera ya samu ya zauna saboda rawar da gaba ɗaya jikinsa ya soma yi tamkar mazari. Za a shigo da waye? Umma ta jefa masa tambayar tana nufo inda yake tsaye. Ya taune leɓensa tare da ɗago rinannun idanuwansa da suka sauya launi ya ce, Umma, Allah ya yi wa Hamma Abubakar rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma ta faɗa tana dafe kanta. Cikin azaman Hamma Adnan ya riƙo hannunta saboda jirin da yake ƙoƙarin kayar da ita. Cikin ƙarfin hali Adda Azima ta isa inda Umma take tsaye ta riƙo hannunta ita ma. Umma, kar ki yi masa kuka don Allah, addu'a za ki yi masa. Hamma Adnan a shigo da shi. Duk muka tsaya muna kallonta, idanunmu suna tsiyayar da ƙwallar tausayi. A tare Baffa da Baba Alhaji suka shigo gidan, to sai dai haƙuri, Abubakar kam lokaci yayi. Furucin Baffa kenan da ya sanya hawayen idanunmu ƙara kwaranya kamar da bakin ƙwarya. Ni kam daskarewa na yi a inda nake tsaye. Ƙafata ta gagare ni ɗagawa, zuciyata tana da kallugude. Asha, kar ku yi masa kuka kun ji, addu'ar ku yake buƙata. Azima sai haƙuri, Baba Alhaji ya furta yana mai da dubansa ga Adda Azima da har yanzu take tsaye, idanunta a bushe ƙyas tamkar na kifin da aka tsamo daga cikin mai. Ta kasa yin hawayen illa ajiyar zuciyar take saukewa akai-akai. Dare ta riƙo Umma yayin da Adda Abida ta kamo hannun Adda Azima muka shige ɗaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas sai lokacin na fahimci cewar wani tashin hankalin ya fi ƙarfin gaban a iya siffantawa. Mun ga baƙar rana, mun ga tashin hankali, mun kuma shiga cikin gagarumin damuwa. Har aka shigo da gawar Hamma Abubakar ɗin na kasa gaskata cewa ba mafarki nake yi ba. Ko yaya na lumshe idanuna sai na hango majigin hotonsa jiya da yake mana ziyara. Yayin da nake tsokanarsa lokacin da zai tafi yana yi min murmushi kawai. Ashe ashe ban kwana ya so ya yi mana, ashe maganar ƙarshe muka yi da shi, ashe ba za mu ƙara haɗuwa da juna ba. Tuna hakan kaɗan yana jefa ni cikin matuƙar tsoro da kuma ƙara gaskata cewar kibiyar ajali silke baya tare ta. Kuma lafiya ba shi yake nuni da cewar mutum yana da sauran lokaci a rayuwa ba, kamar yadda tsananin jinya ba shi ke nuna cewar mutum na iske wa'adinsa ba. Mutuwa wani rayuwa ne a kofi da kowa sai ya kurɓa, babu babba babu yaro, matuƙar layi ya zo kanka babu jinkirtawa sai an tafi. Wannan tafiyar da ba a waiwaye ballantana dawowa. Sai da aka yi masa sutura aka ce wa Umma da Dada su zo su yi masa addu'a. Lokacin gida har ya cika da masu ta'aziyya. Adda Azima ta je ta yi masa addu'a. Duk waɗanda suka zo sai da suka tausaya mata domin sam ta kasa yin kuka, ruwan idanunta sun kafe. Ni kam sam sam na kasa isa wajen. Na durƙushe a bakin ƙofar ɗakin ina sakin hawaye, raina yana yi min matuƙar ƙuna tamkar ana watsa min garwashin wuta. Sai da Dada ta riƙe ni na isa wajen, jikina yana rawa. Na yaye lulluɓin da aka rufe fuskarsa da shi, babu shiri na rintse idanuna sakamakon tozali da fuskarsa da na yi. Fuskarsa tana washe tamkar mai yin bacci. Allah ya ji kanka Hamma Abubakar, Allah ya yi maka rahama. Wajen gaba ɗaya suka amsa da amin. Mun ga tashin hankali lokacin da aka zo fitar da gawarsa. Kai, tabbas mutuwa akwai ciwo da raɗaɗi. Domin a lokacin da ta waiwayo ka, sannan ne za ka ji tamkar ba a taɓa yi wa kowa ba face kai. Ciwon ne da kullum yake ɗanye a cikin zuciya. Rashin zub da hawayen da Adda Azima ta yi ya sanya mutane fara magantuwa a kan lamarin. Surukar Rabashiya da suka zo tun kafin a kai shi ta yarfe hawaye tana faɗin, don Allah Azima ki yi kuka ki zubar da hawaye, idan baki zub da hawaye ba zai tarar miki a cikin zuciya, kukan zuci ya fi na fili illa. Adda Azima da gaba ɗaya ta fita daga cikin nutsuwarta, a hankali amanta baya fitowa take cewa, Baba, har mun kwanta fa ya ce da ni zai je ya siyo maganin sauro. Sai da nace da shi ya haƙura amma ya dage sai ya je. Wallahi baba tun da ya tafi ƙirjina yake bugawa. Ta ƙare zancen tana riƙo hannun baba ta ɗora a saitin zuciyarta. Daren ranar a cikinmu babu wanda ya iya rintsawa, hatta Ummi da Sashar ba su yi bacci ba, sun nutsu a wuri guda sun yi shiru. Da asubahi Baffa da Baba Alhaji suka tara mu suka yi mana nasiha mai tsuma zuciya. Mun sha kuka sosai har muka gode wa Allah. Musamman furucin da Baffa ya a ƙarshen zaman, Abubakar kam tasa ta yi kyau domin ya samu kyakkyawar shaida daga mutane da dama. Fatan da za mu yi shine Allah ya kyautata namu idan lokaci yayi. Ya sassauta aman muryarsa ya ce, ko yanzu rayuwarmu ta zo ƙarshe, tabbas mun haɗa kawunan ku waje ɗaya, mun haɗa auratayya a tsakaninku, mun cika burinmu. Haka suka ci gaba da yi mana nasihohi tare da labarta mana abin da ya faru. Mai shagon da Hamma Abubakar ya je ya tabbatar da cewa ya sayi maganin sauran, har sun taɓa hira kafin ya tafi. A hanyarsa ta komawa gidan babbar mota ta kaɗe shi, tun a wajen ya daina motsi. Mai motar da wasu samari wanda al'amarin ya faru a kan idon su suka ɗauke shi suka kai shi asibiti, sai dai tun a hanya ya riga da ya rasu. Sai kawai aka ajiye gawarsa a mutuware. A nan ne har makwabcinsa ya gan shi ya kira waya. Sai dai wayar tasa kam an rasa ta sama ko ƙasa, kuma har yanzu idan aka kira tana shiga amma ba a ɗagawa. Ranar da aka yi sadakar uku, Innano da Audu suka zo daga Azare suka yi mana gaisuwa, sun jajanta al'amarin sosai. Barista Aliyu da Inspector Abdallah kuwa tunda aka yi rasuwar a nan suke wuni, haka nan ma Awwal ba a bar shi a baya ba. Har wannan lokacin Adda Azima ta kasa yin kuka, ko ɗigon hawaye bai zubo daga idanunta ba tunda aka faɗi rasuwar. Ba ta ci ba ta sha, haka nan ba ta iya rintsawa. Ko ƙarfe nawa na farka daga baccin da ya sace ni, zan ganta a zaune ta zabga uban tagumi. Sai su Umma sun yi da gaske sannan take kurɓar ruwan shayi. Shi ma ɗin baya yin cikakken mintuna 10 a cikin ta take amayar da shi. Ranar da Hamma Abubakar ya cika kwanaki 10 a gidansa na gaskiya, Adda Azima ta tashi da wani irin matsanancin ciwo. Babu shiri aka kwashe ta aka yi asibiti da ita. Sai da ta yi sati guda har da kwanaki 3 sannan aka sallame ta. Bayan an tabbatar da cewa tana ɗauke da ƙaramin ciki na sati 6 a jikinta. Duk da an tabbatar da hakan, amma Adda Azima ta kasa yarda da hakan. Tun bayan rasuwar sai ranar ne ta zub da ƙwalla. Umma ta dafa kafaɗar ta ce, "Kar ki kuka Azima, godiya ya kamata ki wa Ubangijin da ya azurta ki da wannan cikin bayan ya ɗauke Abubakar. Tabbas yana son masu lizamtar kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a lokutan da ya jarabce su da wani jarrabawa." Umma, wai dama haka mutuwa take da ciwo? Wai dama haka duk matan da suka rasa mazajensu suke ji a ransu? Umma, ina da ciwo a zuciyata, bana iya rintsawa. Na kasa yarda yau babu Abubakar a cikin wannan duniyar. Abin da muka daɗe muna nema tsawon shekara da shekaru, sai yanzu Allah ya ba mu bayan baya raye. Haka Allah yake tsarin sa Azima, yakan aiwatar da dukkan abin da yake so ne a lokacin da yake so, kuma babu mai tambayar sa dalili. Ki ɗaga hannu kawai ki gode wa Allah bisa wannan kyautar da ya miki tagomashi da shi. Akwai mutane bila adadin da suke neman haihuwa amma ba su samu ba, ba kuma dan Allah baya son su ba ne, sai dan ba kowa yake bawa arzikin haihuwa a cikin bayansa ba. Haka Umma ta yi mata nasiha, aka sallame ta muka baro asibiti. Lokacin da Umma take sanar da Baffa Adda Azima tana ɗauke da ciki, sai da ya sujudu shukur a take a wajen, yana ƙara jaddada godiyarsa ga Ubangiji. Walwala da annurin fuskokinmu ya kau, gidan ya canza daga yadda yake a da. A kullum na zauna babu abin da nake tunawa sai rayuwar da muka yi da Hamma Abubakar. A yanzu har so nake na yi laifin da za a yi min tsawa da masifa kamar yadda yake yi min a lokacin da yake raye. Da za a bani zaɓi a tambaye ni me nake muradi da buri kafin numfashina na ƙarshe, tabbas inda zai yiwu zan buƙaci hannun agogo ya koma baya. Zan buƙaci ganin Hamma Abubakar ko da kuwa shi ne abu na ƙarshe da zan yi tozali da shi kafin numfashina ya tsaya. Sai dai na san duk kewarsa da zan yi ba zai kai ya Umma da Adda Azima ba. A koda yaushe abin da Hamma Ahmad yake yi min tuni da shi kenan. Zaune nake a gaban madubi na zabga uban tagumi tare da yin nisan kiwo a cikin duniyar tunanin da na tsunduma. Ban ji shigowarsa ba illa dafa kafaɗata da yayi yana kaɗa min mukullin mashin ɗin da ke hannunsa. Na sauke wahalallen ajiyar zuciya ina ɗago kaina na kalle shi. Ya riƙo hannuna ya miƙar da ni tsaye. Muka isa bakin gado muka zauna. Ya tallafo haɓata yana daidaita fuskar mu, ya ɗage min gira tare da cewa, menene yake faruwa? Wannan tunanin duk na menene? Na jijjiga masa kaina alamar babu komai. Ban kai na ji ba ne ko kuma kina ganin ko kin sanar da ni ba zan iya taimaka miki da komai ba ne? A'a, babu ko ɗaya Hamma. Na kasa manta ranar da Hamma Abubakar ya zo cikin gidan nan ne. Na kasa manta lokacin da idanuna suka yi min tozali da shi a cikin makara. Na gaza zare tausayin Adda Azima a cikin raina, domin na san irin raɗaɗin da take ji a cikin ranta. Ya farzar da iska mai ɗumi daga bakinsa ya ce, tabbas Abubakar bai yi gaggawar tafiya ba, kamar yadda mu ma ba jinkiri muka yi ba, lokacin mu muke jira. Da yayi babu mai ƙara ko da sakan guda ne. A don haka a duk lokacin da kika tuna shi to ki yi masa addu'a. Cikin sanyin jiki na ce, insha Allah zan yi hakan. Ya jikin Adda Aziman fa? Sai da ya muskuta ya ce, da sauƙi, hawan jini ne kawai yanzu, wanda likitoci suka ce idan har lokacin haihuwarta ya bai sauka ba, to tabbas ba za ta iya haihuwa da kanta ba, kuma akwai yiwuwar rasa abin da yake cikinta. Na dafe ƙirjina tare da waro idanuna waje na ce, mun shiga uku. Kin ga ba fa wani abin tayar da hankali ba ne.
Insha Allah kafin lokacin ma ai muna saka ran cewa komai zai zama normal. Na jinjina kaina na ce Allah ya tabbatar, ya amsa da kalmar amin yana lakace min hanci. Ya riƙo hannuna muka fito muka yi kari sannan ya fice kasuwa. Ina sako kaina cikin falon rurin da wayata ta soma yi ya ja hankali na gare ta. Da sauri na isa wajen ina tsirawa fuskar wayar kallo ganin baƙuwar lamba ce. Sai da kiran ya kusan katsewa sannan na ɗaga ina karawa a kunne na tare da yin sallama. Muryar da aka yi amfani da ita wajen amsa sallamar tabbas ba baƙuwa bace a kunnuwana. Na ƙara matse wayar a kunne na ina zama akan kujerar da ke kusa da ni. Kin gane wa ke magana? Na yi ajiyar zuciya na ce ba zan taɓa mance aman muryar ki ba ko da ina gargarar mutuwa ne, amma sai dai ban yi zaton akwai wani sauran magana ko tattaunawar da ya rage a tsakaninmu ba da har zaki kira wayata. Ni ma ban yi tunanin cewar zan ƙara jera lambar ki cikin wayata ba har na kira, sai dai a yanzu ma dalili ne ya kawo hakan. Wani dalili kenan Asiya? Ta saki murmushin da har sai na ji sautinsa sannan ta ce, na kira ne domin na taya ki murnar auren da kika yi. Na saki murmushi mai ciwo tare da cewa to na gode ƙwarai, sai an jima. Ta yi saurin dakatar da ni daga katse kiran da nake ƙoƙarin yi tana faɗin, Aisha, na rasa Auwal, ya sake ni ya kuma yanke dukkan wata alaƙa da ke tsakaninmu tare da toshe dukkan wata hanyar da za mu haɗu da juna ko da kuwa a waya ne. To ni kuma menene nawa a ciki Asiya? Ba ni na ce Auwal ya sake ki ba ko? Don haka wannan tsakaninku ne. Na furta a zafafe domin na fara fusata. Ban taɓa tsanar wani mutum ba tunda Allah ya yi ni, sai dai har cikin zuciyata nake jin na tsani dukkan wani abin da zai ƙara haɗa na hanya da Asiya ko kuma danginta. Na san har yanzu akwai taban da na bar miki shi a cikin zuciyarki. Akwai darasin da na koyar da ke da ya zama tamkar zanen dutse ba zai taɓa gogewa daga cikin kwanyarki ba. Tabbas ina son mijina. Kafin aurenki da shi na yi dukkan ƙoƙarin neman tsari daga ingizawar shaiɗan na kuma roƙi Allah ya yaye min damuwa da sauƙaƙa min zafin kishi. Sai dai ban sani ba, ashe Anti Fadimatu ce za ta zo min a siffar shaiɗanin da kullum nake neman tsari da shi. Ta juya min tunani, ta dasa min wani sabo a cikin raina. Ta yi sanadin mutuwar aurena, ta raba ni da mijina, ta sanya na yi nesa da ɗana. Wani kuka ne ya kuɓuce mata wanda dole ta tsagaita kafin ta ɗaura da faɗin. Gashi ke kin yi aurenki Asiya, kina zaman lafiya da mijinki. Ba zan roƙe ki gafara ba, amma idan kin ga dacewar hakan kuma na cancanci hakan daga gare ki, ina buƙatar hakan daga gare ki da kuma iyayenki. Ina yi miki fatan alkhairi a cikin zaman aurenki da kuma samun zuriya ɗaya ba. Tana dasa aya ta datse kiran, hakan yayi daidai da bugawar da ƙirjina yayi, kaina ya sara, kukan da ban shirya masa ba ya kuɓuce min. Na kifa kaina akan kujera ina rero kuka. Tabbas mutum abin tsoro ne, shi yasa Bahaushe ya siffanta shi da furucin mutum mugun ice. Sai da na ji numfashina yana sarƙewa sannan na tsagaita da kukan. Wannan ranar komai cikin sanyin jiki nake aiwatarwa. Ko da Hamma Ahmad ya dawo, na sanar da shi abin da ya faru. Nasiha yayi ta yi min har sai da na ji sanyi ya ziyarci sashen ruhina. Na kira lambar da Asiya ta kira ni da shi, na shaida mata cewa na yafe mata kuma komai ya wuce. Na sha godiya da ruwan addu'o'i daga bakinta, ba ni kaɗai ba, hatta da iyayena da ragowar yayyuna bata bar su a baya ba. Ba ma kamar Hamma Abubakar. Washe garin ranar, Hamma Ahmad ya ɗauko Ashraf da Arfat suka dawo wurinmu da zama. Haka muka ci gaba da gudanar da rayuwa. Tun ina saka ran faruwar wata matsalar kamar yadda zuciyata ke saƙa min har na ware na mance komai na zage damtse wajen kyautatawa mijina wanda a koda yaushe burinsa ya faranta min ni da 'ya'yana wanda ya musu riƙo irin na uba. Babu abin da suka nema suka rasa, daidai ƙarfin aljihunsa yana yi musu komai daidai gwargwado. Da shi muka je har asalin garin su Abdulhamid na ga ragowar danginsa da suka rage a duniya. Na yi kuka sosai tamkar raina zai fita. Rayuwarsa ya dawo min sabo fil a cikin raina. Kwanan mu 2 a garin muka dawo. Tabbas na daɗe ban ji labari ko ganin mutane masu karamci da martaba baƙo kamar su ba. Duk wani nau'in abin da ake shukawa ya yi tsiro, babu irin abin da basu bamu mun taho da shi ba. Mai 50 mai 100 kuwa kowa damƙa wasu Ashraf yake yi. Dawowar mu da kwana 2 wani babban tashin hankalin ya same mu. Ba zan taɓa mance yammacin wata ranar Alhamis ba da aka kai Adda Azima asibiti tana naƙuda tun gabanin sallar magariba aka kai ta. Gaba ɗaya hankalinmu ya tashi matuƙa saboda yanayin da aka kawo ta ranga-ranga ta fita daga hayyacinta ga kuma jinin da take zubarwa. Mun kasa zaune mun kasa tsaye sai safa da marwa muke yi a wajen. Ganin har dare yayi bata sauka ba yasa ni da Dada da Adda Abida dawowa gida. Aka bar Umma ta kwana a asibitin sai ƙarfe 2 dare ta haihu, ta haifi santalelan ɗanta namiji. Mun shiga tsananin farin ciki tunda Umma ta kira waya ta sanar da mu haihuwar. Dada faɗi take yi Abubakar ya dawo, haka har muka isa asibiti. Tamkar kara aka tsaga kamannin jaririn da na Hamma Abubakar, sai dai tunda muka zo ba mu ga Adda Azima ba. An ce ta jigata sosai don har sai da likitoci suka fara tunanin ko sai an yi mata aiki, sai kuma Allah.
Allah ya ikonsa ta haihu da kanta. Sanda muka zo aka ce tana ɗakin hutu, tunda ta haihu aka yi mata allurar bacci har yanzu bata farka ba. Sai wajajen ƙarfe 10 safiya na ranar wata Juma'a, nurse ta shigo ta ce ta farka, ta ɗauki jaririn ta kai mata. Babu jimawa ta dawo ta ce tana buƙatar ganin Hamma Ahmad. A lokacin baya nan, na kira shi a waya. Bai ɗauki lokaci ba ya zo, ya je suka gana. Duk muka cika da zaƙuwar fitowa da ita ko kuma a bamu damar mu shiga maganta. Tabbas wannan jaririn shi zai zamto silar warkewar ciwon da yake cikin zuciyata na rasuwar Hamma Abubakar. Daidai lokacin da aka soma kiran sallar Juma'a, Hamma Ahmad ya shigo ɗakin da muke zaune, jikinsa gaba ɗaya yana rawa. Jaririn da ke riƙe a hannunsa yana neman sulalewa. Da sauri Adda Abida ta karɓe shi tana faɗin, "Hamma, lafiya kuwa? Menene ya faru?" Bai amsa mata ba, ya maida dubansa ga Umma. Ya ce, "Umma da Dada, Azima tana son ganin ku." Duk suka miƙe fuskokinsu ɗauke da maɗaukakin farin ciki. Umma ta gyara hijabinta tana faɗin, "Alhamdulillah, sauƙi ya samu kenan, muje." Suka fice, mu kuma muka raka su da kallo. Kafin na tashi na karɓi jaririn daga hannun Adda Abida, na tsura masa idanu, take yanke na ji soyayyarsa yana samun matsuguni a cikin ƙirjina. Ban ɗauke idanuna daga kansa ba har sai na ji shigowar Umma da salatin da ta rangada ya sauka a kunnuwana a lokaci guda. Babu shiri na waigo, muka haɗa baki ni da Adda Abida wajen furta lafiya, bata ce da mu komai ba. Har da ta shigo ita ma cikin yanayin tashin hankalin da ya bayyana akan fuskarta. Ta zauna tana dafe kanta tare da maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na kwantar da jaririn na tashi na isa gaban Dada na ce, "Me yake faruwa Dada? Ina Adda Aziman? Ba an ce ta farka ba?" "Ta farka Aishatu, amma ta ƙara yin wani baccin da ba za ta tashi ba har abada." Ƙirjina ne ya buga na ce, "Wani irin bacci kenan Dada?" Ta ɗago kanta, idanunta sun kawo ruwan ƙwalla, ta riƙo hannuna kana ta ce, "Allah ya karɓi rayuwar Azima." Ai ban san lokacin da na zame hannuna cikin nata ba, na miƙe da wani irin mugun sauri zan nufi waje. Hamma Ahmad da shigowarsa ɗakin kenan ya riƙo ni. Na fusge, ya ƙara riƙo hannuna. Na ce, "Ka sake ni Hamma, wajen Adda Azima zan je, bata rasu ba wallahi. Don Allah kar ku binne ta da ranta, kar ku sanya wannan jaririn yayi maraicin uwa." Ya riƙe ni gamgam yana faɗin, "Aishatu, wanda ya mutu ai baya dawowa. Tabbas Azima lokacin ta yayi, kuma duk cikin mu babu wanda ya isa ya hana ta yin wannan tafiyar, sai dai mu yi haƙuri kawai." Wasu hawaye ne masu zafi suka kwaranyo min a fuskata, jikina gaba ɗaya ya ɗauki rawa tamkar an jona min wutar lantarki. Ya rungume na a ƙirjinsa yana shafa kaina a hankali. Tsananin tashin hankalin da muke ciki ya mantar da mu inda muke, ballantana tana a gaban waɗanda muke tsaye. Tabbas Allah baya barin wani dan wani. Da yana barin wani, da ko dan wannan jaririn da ko buɗe ido bai yi ba, da ya bar Azima a raye. Allah ya ji kanki, ya sa kabarinki ya zama dausayi daga cikin dausayin gidan aljanna. Furcin Umma kenan da ya dawo da mu cikin duniyar zahiri. Na zame jikina daga na Hamma Ahmad. Haka aka ɗauko gawar Adda Azima daga asibiti aka yi mata sutura bayan sallar la'asar. Mun yi kukan rashin ta sosai fiye da tunanin mai tunani. Zukatanmu sun raunana sosai, mun ji a ranmu cewar tamkar ba za mu ƙara yin walwala ba har zuwa lokacin da za mu riski namu ajalin. Ranar suna ya zo daidai da ranar sadakar bakwai ɗin Adda Azima. Aka sanya wa jariri sunan Hamma Abubakar, ana kiransa da Hibbullah. Sai da aka yi kwanaki 10 da rasuwar Dada take sanar da mu furucin da Adda Azima ta yi na ƙarshe kafin numfashinta ya tsaya, kafin idanunta su kafe, jikinta ya sandare. Ita ce ta buƙaci a sanya wa jaririn sunan Hamma Abubakar, ta kuma ce ta damƙa amanarsa a hannun Hamma Ahmad, ta mallaka masa shi halak malak. Hakan ya sa tun lokacin da aka bani jaririn nake jin soyayyar da nake yi masa har yana neman zarce wanda nake yi wa Ashraf da Arfat a cikin raina. Na riƙe Hibbullah tare da bashi kulawar da uwa za ta yi wa ɗanta. Da madara muka shayar da shi har ya kai watanni 2. Yaro ne mai tsananin shiga rai. A lokacin na cika shekara guda a gidan Hamma Ahmad. Zama na yi a gabansa ina ture takardun da suke gabansa yana lissafi. Ya dago ya kalle ni tare da cewa, "Har sun kwanta?" "Sun kwanta, sai da duk suka yi bacci sannan na fito." Ya miƙe ya riƙo hannuna ya zaunar da ni akan cinyarsa. Muna fuskantar juna, ya sunkuyo da kansa saman wuyana. Muryarsa a sanye ya ce, "Ina so fa na ga gidan nan ya cika da yara ta ko'ina." Na limshe idanuna na ce, "Har guda nawa za mu haifa da za su cika gidan nan?" Na ji hucin saukar numfashinsa akan wuyana ya ce, "Da a san raina ne 10 ma ya isa." Na yi saurin ture kansa ina zabga masa harara. Na ce, "Saboda ba kai zaka ji azabar naƙudar ba ko?" Ya yi murmushi yana cewa, "Ma ajiye maganar wasa a gefe. Aishatu, ina son na samu bebi daga gare ki." Na sunkuyar da kaina na ce, "Idan Allah ya ba mu nima ba zan ki ba Hamma." Ya yi ɗan jim kafin ya ce, "Shekara ɗaya kenan fa da wasu kwanaki, amma har yanzu shiru, har na fara tunanin ko dai akwai wata matsala ne." Na ɗago kaina da sauri ina cewa, Insha Allah babu wata matsala, kawai lokaci ne bai yi ba. Idan yayi za mu samu. Kama cire wannan tunanin daga cikin ranka, ka ji yayana? Ya saki marmashin da sai da haƙoransa suka bayyana, sannan ya ce, duk na san da haka ƙanwata, amma yana da kyau mu je asibiti. Na yi fare da idanuna na ce, shikenan to ranka ya daɗe, sai mu je ɗin idan hakan zai samar maka da nutsuwa. Yaushe za mu je? Gobe idan Allah ya kai mu. To shikenan, Allah ya nuna mana. Ya amsa da faɗin, amin madam, matar Oga Ahmad. Na tantsire da dariya ina ɓoye kaina a ƙirjinsa. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga yau.